أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda cikin yardarsa da ikon sai sake haɗa ma wannan masallaci kamar yadda muka saba mako mako domin gabatar da tafsiri na Alƙur'ani. Yau ma kamar kullum Allah ya ba mu wannan damar. In ba mu manta ba, yau muna Alhamis 8 a watan Musulunci, watan nawa ne wannan? Shida ko? Watan shida, shekara 1445 da hijira, wanda ina ga ya dace da 21 ga watan Disamba na shekara ta 2023 a haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Za mu tashi a sabuwar sura bayan satin da ya wuce mun ƙare Suratul Ahqafi, sura ta 46. Yau za mu tashi sura ta 47, kuma wannan sura madaniya ce, ba kaman waɗancan surori da muka jero dewa makiya makiya makiya. Wannan ita madaniya ce, an sabkar da ita ne bayan hijira, kamar yadda malamai suke rarrabewa tsakankanin sura makiya da madaniya. Wannan sura tana da sunaye guda biyu, ana kiranta Suratul Qitali, ma'ana surar yaƙi, ana kuma kiranta Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A sura an yi maganganu akan abin da ya shahi yaƙi, an kuma faɗi ƙa'idodin shi da dokokin shi, saboda yaƙi wajibi ne, ba kamar yadda duniya suke cewa ai yanzu jihadi zamanin shi ya wuce, a baya wucewa, domin in ku ya wuce a wurinku, a wurin maƙiyanku bai wuce ba, gashi nan suna ta yi, suna kai ma ƙasashe daban-daban hari domin kare muradunsu. To shi ma musulunci yana da muradin da ake kare mishi, idan wani ya zo ce zai kutsa mishi sai a kare shi, an gane ko? Amma musulunci baya so a yi ta kai ma mutane hari ba gaira ba dalili, amma kuma ya yarda a kai ma waɗanda suka ce ba su yarda a bautawa Allah ba, su ba za su yi ba, wani ma ba zai yi ba. To jihadi yaƙinsu ya zama dole. To kafin haka dai sura tana ɗauke da karantarwa da dama, kamar yadda sauran surori madaniya suke nuna mana na hukunce-hukuncen shari'a da kuma matsayin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a gare mu. Allah ta'ala ya samu dace. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القتال مدنية وهي 39 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
ذلك
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضل الله للناس أمثالهم.
كذلك يضرب الله ko ya isa.
كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
To, suratul qitali madaniya. Suratul qitali sura take magana akan yaƙi. An sabkar da ita a Madina, ayoyinta 39. Ko kuma suratul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita ma dai an sabkar da ita a Madina ɗin dai, ba bambancin wajen sauka, ayoyin cikinta 38. A ruwayar Warshi 39, a ruwaya ta Imamu Hafs 38. Allah ka ba mu ikon fahimtar waɗannan ayoyi daidai, kuma ka ba mu ikon aiki da su. Abinda suka hana ka ba mu ikon hannuwa, abinda suka ba da umarni ka ba mu ikon umarni, wato aikata abin. A farkon ayar ko farkon sura Allah ke ce allazina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta. An yi bayanin su a baya, ayoyin da suka gabata a suratul wannan Ahqafi ko mun ji maganganunsu, mun ga yadda suke. Allah ya nuna mana kuma kar a yi gaugawa, Allah zai sabkar musu da azaba lokacin da ya ga dama, kuma ƙarshe ma za su ga azaban nan in ta zo duk gaba ɗaya tamkar a duniya ba su zamna ba illa wuni ɗaya ko sa'a ɗaya. Bayan kuma a nan duniya an yi ta jayayya da su, har ma Allah ya ce musu a walam yara anna Allah alladhi khalaqa samawati wal ardi zuwa ƙarshe, kamar yadda muka ji a wancan satin ana jayin hankalin su. To waɗannan kafiran su ne Allah yake bayani, ya ce su waɗannan kafiran, ma'ana alladhina kafaru, wanda suka kafirta bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wasaddu an sabilillah, ay wasaddu gairahum, suka kare waninsu ma. Su daman ba su musulunta ba, kuma ba za su musulunta ba, kuma ba su yarda ba wani ma ya yi musulunci, da haka sun hana shi ya musulunta, ko dai da ƙarfi, ko ta hanyar iko da Allah ya ba su, ko ta hanyar dukiya, ko ta hanyar yaƙashi, ko ta hanyar sa mishi takunkumi, ko ta hanyar hana shi walwala, da duk irin damar da suka samu za su yi ƙoƙari su ga sun hana mai imani yin imani. Shine saddun an sabilillah, suka kare gairuhum, waninsu, game da bautar Allah, game da addinin Allah. Allah ce adalla a amalahum, waɗannan Allah ya ɓata ayyukansu, ai abtalaha, ya ɓata ayyukansu, wa wannan wa azhabaha, kuma ya tafiyar da aikin, ya rusa aikin. An gane ko? Walam yaj'al laha sawaban wala jaza'an, Allah bai sama ba aikinsu sakamako, kuma bare ma a ba su lada ba, a ma yin sakamakon. Ma'ana ko da sun yi aikin da musulmi in suka yi aikin suna samun aljanna, domin kana ganin wato aikin jin kai za ga kafiri yayi ko ƙila an yi ambaliyar ruwa, kafin musulmi su ka gudunmawa wani kafirin ya ka. An yi yunwa, kafin musulmi su ka gudunmawa wani kafirin ya ka. Matsala ta samu wani, wani kafirin ya taimaka mishi. Wani ne ba shi da lafiya, bai da kuɗin jinya, wani kafirin zai cire kuɗi maƙudai ya taimaka mishi. Kaga wannan aikin inda musulmi ne ya yi shi, lada zai samu, haka ne? To amma idan kafiri ya yi ba zai samu lada ba, saboda ƙa'idar Ubangiji da ya ce asalin dalilin sababin da yake sa amma mutum tanadin aiki a rubuta mishi lada shine addini, musulunci. Idan babu musulunci, ba ka da fayil, ba a buɗe maka ba dosiye da ake rubuta aikinka, illa in kai aikin ran nan kai bulantariya ce kake yi, radda ka yi a biya ka. Ba ai ma'aikaci ba ne cikakke wanda in an zo retarar za a ware ma kuɗin retarar da waye da waye da waye. A kai bulantariya ce, wunin da kai Kayi kaza a baka nan take. Idan haka Allah zai iya ba kafiri lahiya, ya ba shi kuɗi, sana'a ta gyaru, ya gina gida mai kyau, ya hau mota mai kyau, ya yi lahiya da zai yi zina shi, ya iya yin zina da mace uku, huɗu, biyar, lahiyar shi lau, ya dankari giya shi, ya yi shegantaka shi sakamakon wasu ayyuka na alheri da yake. Amma a lahira fa Allah bai rubuta mishi. Walladhina kafaru a'maluhum kasa wannan a'maluhum.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يكده حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه.
hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an. Kaga Allah abin da ya nuna kafirai aikinsu kamar kyallin haƙo ne, kawalwalniya, irin hasken nan da rana in ya daki kwalta za ga abin yayi kamar ruwa a kwance. Ya hasibu zam'anu ma'a, mai jin kishirwa zai yi tsammanin ruwa ne. Hatta idza ja'ahu, har sai in ka zo daidai inda kake ganin saitin inda kake ganin wannan kyallin, lam yajidu shay'an, sai kaga ba komai. To za ga ayyuka kamar in an je lahira kafiri zai samu lada, sai in ya zo lahira ya ga ba shi da lada. Masalul ladina kafaru a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin asifin la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu zalika huwa ad-dalal al-ba'id. Allah ce misalin kafirai aikinsu da suke yi wanda ya kama da abin kirki kamar ka tara toka ne, garin toka ko garin siminti a bisa dutse, iska ya zo ya kwashe garin, ya kwashe, ya wanke dutsen, fatarakahu salidan, ya bar dutsen a wanke. Shi yasa Allah ke cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Muna gabato da aikin da suka yi kyakkyawa a duniya mu biya su, amma a lahira sai a sa shi ƙura abin sheƙewa ya zama babu shi. Kafiri ba shi da ladan da zai samu gobe kiyama, domin sharaɗin ka yi aiki a rubuta amma iddikarin shi sai gobe a biya ka shine imani. Shi mai imani in yi aiki ko da an ba shi wani sakamako a duniya to so mun taɓe ne. Kamar kana kuɗinka ne miliyar 1 sai aka maka jika 1 a baka a ce fara da wannan, ko ka wanke, ko kila ka ne mai shusha ne wanke ma takalmi, riƙe wannan ka hau kabu kabu, an tarda ka da miliyar ɗin. Kaga abin da ya rage ai ya lillin kaso da yawa akan abin da aka baka ko. To mumini kenan. Amma kafiri ba haka ba ne, in an bashi an bashi ne duka. Shi yasa Allah ke cewa adalla a amalahum, Allah ya bata aikin su, ya ruguza shi, ya wulaƙanta shi, ya rusa shi. Sai yake cewa
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Na'am, walladina amanu, Allah ce amma waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙware, suka yi imani gaba ɗaya zukatansu, suka yi imani ɓoye da bayyane, wanƙadat, suka jayu, suka miƙa kansu li shari'illahi, ga shari'ar Allah, jawaruhum, wato gabansu suka miƙu suna ayyuka da gabansu suna ayyukan biyayya wa Allah, wa bawaɗinihim, haka zukatansu daga ɓoye ma suna yin aiki da shari'ar Allah, wa zawahirihim, haka a bayyana ma suna aiki da shari'ar Allah. Kaga sun yi aiki na ƙwarai ga kuma imani da Allah, zuciya ta cika da imani, gabbai sun cika da aikin alkhairi, harshe ya cika da bayyana alkhairi, babu sharri. An gane ko? Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, sai kuma suka yi imani dangane da abin da ake sassaukarwa ga Annabi Muhammadu. Ba aka sabkar ba, ake sassaukarwa shay'an fa shay'an, domin ya ce nuzzila ba anzala ba. Anzala ya zo duka, nuzzila ya zo gaba ɗaya, ya zo daki daki. Suka yi imani da abin da aka sabkarwa Annabi Muhammadu. To kaga ayin an ce allazina amanu, wanda suka yi imani, abin da aka sabkarwa Annabi Muhammadu ya shiga cikin abin da suka yi imani ko bai shiga ba? To menene yasa kuma aka ware aka ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin?
Aka yi ataful khas alal am, aka keɓance wani abu wanda asalin shi a cikin wancan da aka faɗa ya shiga ƙarƙashin imani gaba ɗaya, amma kuma sai aka keɓance imani dangane da abin da aka sabakarwa manzon Allah, shi kaɗai aka ambace shi. Sun yi imani bima nuzzila ala Muhammadin, dangane da abin da aka sassabkarwa Annabi Muhammad. Maliki cewa wa huwa dalilun, wannan adafi da aka yi na khas alal am dalili ne bayyananne kamar rana ƙarhe 11, ala annahu shar'un fi sihhatil imani, yana daga cikin sharaɗi na ingantuwar imanin mai imani. Imani ba zai ingantu ba bayan an aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wani imani da yake ingantuwa sai in an ba Annabi Muhammadu. Kun fahimta? Shi yasa aka kawo wannan adafin bayan an ce walladina amanu, kuma aka ce wa amilu salihati, kuma aka ce wa aminu bima nuzila. Domin ai can da aka ce alladina amanu, dama asalin imanin shine ai imani da Allah da manzannin Allah da abin da manzanni suka zo da shi, ai ya shiga cikin Qur'ani ko? To amma sai aka sake bayyana imani da Annabi Muhammad daban, dan ya nuna maka ko da kai musulmi ne zamanin Annabi Musa, ko kai musulmi ne zamanin Annabi Isa, idan Annabi Muhammad ya zo baka bi shi ba, imanin da kai da Annabi Isa da Annabi Musa ya rushe. Yanzu ƙin bin Annabi Muhammad ya nuna tantagaryar kafiri ne kai. Zamanka da Annabi Musa na da da kai shekaru kana bin Musa, amma da manzan Allah ya zo sai ka doge ka ƙi bin Annabi Muhammadu, to ƙin bin Annabi Muhammadu ya rusa maka bin Annabi Musanka, ya raba ka da Annabi Musan, ka zama arni. Ba za ka mori bin Annabi Musa ba, ba za ka mori bin Annabi Isa ba. Wannan dan ya ba da amsa, ya yi raddi ga mutanen da suke cewa addinai duk addinai ne, a haɗa a yi addinai interface kenan tsakankanin Musulunci da Yahudanci da Kiristanci, da a tafi a zamna lahiya, a dawa hana a zamna lafiya. Amma addininmu daban, namusu daban, namu ne gaskiya, nasu ƙarya ne, kuma su ma sun san ƙarya ne, kuma yau da gobe tana bayyana ƙarya ne, kuma aikinsu yana bayyana ƙarya ne, kuma aikinmu yana bayyana namu gaskiya ne. Yau da gobe tana nuna namu gaskiya ne. In ka karanta Qur'ani kana gane gaskiya ne, idan ka karanta Bible kana gane ƙarya ne addininsu. Yanzu yau ba ku ji ba an ce Fafuroma ya ba da izini a rinka yin addu'a ga masu ga 'yan luwaɗi da 'yan maɗugo, wanda a cikin Bible luwaɗi da maɗugo haramun ne, haramun ne, haramun ne, kamar da ke Ƙur'ani. Shi ne addinin Kirista. Amma yanzu Allahnsu Fafuroma, ba Allah Rabbul Alamina ba, ba fa Annabi Isa ba. Yanzu Fafuroma ya yi biyayya daga demokuraɗiyya, ya ce to su ma addinin su ya biya rima, za a sha kiɗa a je wuta. Har wasu Kiristoci mabiyan addinin a kamar suna cewa to su wanda ba su san ba ma wani addini za su shiga, dan gaskiya an ba su kunya. An ci gaba da baka kunya kenan. Isa wuri ka bar wannan wurin kunya, dan kunya anan ba za a daina ta ba, karama ce ma wannan ake yi. Da haka muna gayyata ku, ya ku masu addinin bata, ku dawo kan addinin gaskiya. Idan dai kun yi imani da Annabi Isa da gaske, kuna so ya cece ku, to ku dawo wurin mai gidan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Annabi Isa ya cece ku. Amma in kun ƙaryata Annabi Muhammadu, za ku wayi gari a hilin kiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani, ranar da babu ruju'i a dawo duniya. Annabi Isa ce ba ni ba ku, ba ku ba ni, Allah tsine muku albarka. An gane ko? To idan ya zamanto mabiya Isa ba sa tsira sai sun ba Annabi Muhammadu, mabiya Musa sai sun ba Annabi Muhammadu, mabiya Nuhu sai sun ba Annabi Muhammadu, mabiya Ibrahim sai sun bi Annabi Muhammadu, mabiya Shu'aibu, mabiya waye waye, annabawa sanannu.
Wanda Allah ya zana mana su a cikin Alƙur'ani, ya ce ya fifita su akan kowa. Da Allah ana makaranta mana wannan aya, wa tilka hujjatuna, mu ji.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Mun ji Annabi Ibrahim.
نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Mun ji mutum uku.
كلا هدينا.
Mu je.
ونوحا هدينا من قبل.
Mun ji hudu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. 10.
وكذلك نجزي المحسنين.
To mu ji na 11.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
14 sun cika daidai.
وكلا فضلنا على العالمين.
Ba mu na 15. Wa Zakariya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Kullan. Kaga waɗannan annabawa ɗin guda 18, Allah ya ce wa kullum faddalna alal alamin, mun fifita su akan duk halittu gaba ɗaya. Babu wani halitta da darajar shi za ta sa ya kai matsayin annabi, bai yiwa, babu shi, ba an yi shi ba. Haka Allah tsara duniya shi, haka Allah tsara halitta shi. Tunda ya riga ya tsara kuma wani bai canza mishi, to haka za a yi. Annabawa su suka yi kowa daraja, manzanni suka yi kowa daraja, ulul azami suka yi kowa daraja. Su kuma su biyar ne, cikin su manzo Allah ya kowa, sannan Annabi Ibrahim, sannan Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa. Haka za ka haƙura ka bar abin nan. To mabiya waɗannan annabawan ma ba za su tsira ba sai in sun bi Annabi Muhammadu. Kai ba mabiyansu ba, idan da Annabi Musan zai dawo duniya, ai ba abin da zai wadatar da shi ya tsira gaban Allah sai ya koma ya musulunta, ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana sallah, yana azumi irin yadda muke sallah da azumi, yana zuwa masallacin mu ana khamsa salawatu tare da shi, kuma yana bin limamin musalla. Haka in Annabi Isa ya dawo, haka zai yi, zai bi limamin musalla, yayi sallah irin tamu, yayi imani irin namu, yayi azumi irin namu, yayi aikin haji irin namu. Dan wannan shine addinin gaske. An gane ko? To da Allah, ina ga wani mutum da shi ba annabin bane, baya daga cikin wanda aka fifita, Qur'ani bai ambace shi ba, hadisi bai ambace shi ba, malaman fiqh ba su ambace shi ba. Ku ne da ku da 'yan duniya, Faransawa da Tura mulkin mallaka, kuka ambace shi, kuka ce wali ne, yana da daraja mai matsayi kaza, yana da matsayi kaza, da kai da Faransawa waɗannan da muka kora muka kowa, hatta da yara, har 'yan bori suka san 'yan iska ne. Ji ɗan bori yake cewa mu ma ba mu ƙauna su, ɗan bori wa duk gidanancin ɗan bori ya ce wallahi ba Faranshe ta shi ya yarda kafiri ne, tsantsan kafiri. Kai lalle ko ya kai. To amma shi ne ya tsara maka addini kake bi. Dan Allah, akwai wani da zai shiga aljanna ba tare da ya bi Annabi Muhammadu ba? Wai ku jama'a, kaddara ana shiga, mu ɗauka dan mu buga misali, ana shiga aljanna can da can, da Annabi Muhammadu ya maka jagora zuwa aljanna, da wani mutum ya maka zuwa jagora zuwa ga aljanna, dan girman Allah, cikin tawagarka ya cancanta ka zama? A ce ga wata mota mai tuka ta Annabi Muhammadu ne, amma ga aljanna za ta, ga wata mota mai tuka ta Alaramma Abubakar take ta ne, amma mukaddara aljanna za ta yi, dan Allah kai ka hau tukin Abubakar, ko aljanna zai tahiya sai ka ce sabka lahiya. Shi ma kila ajiye lasin iya zai yaduwa. Tsakaninku da Allah, wai me lahin in an ce annabi ba kwa jin daɗi, amma idan aka ce wani sai ku ji daɗi? Duk hadisan nan da suke bayyane, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. A irin hadisan da suke cewa kullukum yadkhulu jannata illa man aba, wa man ya aba rasulullah, man ata'ani dakhala janna wa man asani faqad aba. Wai da a karanta muku wannan hadisan da ayoyi, amma kuna nan Ana muku wani wasa da hankali, ai wane jikan annabi ne, ai yadda abin yake kaman wutar lantarki ce, shi yanzu in an ɗauko ta daga can asalin inda take, ai bisa babban waya ake ɗora ta, ita babban waya in aka zo a sanya wasu na'urori a rage mata ƙarhi, saboda ta zo a ƙarhin da wannan ba za ta iya ɗauka ba. Daga nan fattasiyon ta ja ta ka gari, in an zo a sa waya mai roba, a sa wannan transformer shi ma ya rage mata ƙarhi, a sa waya mai roba ta ka gidanka, in an zo ita ma kwantar ɗinka ya rage mata ƙarhi, kan nan ka kunna gulam. Shi yasa in abin ya taho daga Allah ya fi ƙarhinka, ya biyo halaran Muhammadu, daga nan ya biyo halara ta wane ne, daga nan ya biyo halara ta wane ne.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
بل أولئك A fi qulubihim maradun, wai a cikin zukatan mutanen nan da ba sa san a kira annabi ma ba san a ba annabi Muhammadu, wani ciwo ne a tare da su, amurtabu ko suna kokwanto da shakka ne, an ya khafuna ko suna jin tsoro ne, an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhum, Allah da manzo su yaudare su, su musu shigo shigo ba jirgi. Allah ce bal ba haka ba ne. Me ya sanya suke kin bin annabi Muhammadu? Ula'ika humuz zalimuna, kawai azzalimai ne, tsaban lalacewa shirka ce, tsaban lalacewa dan bid'a ce, zalunci ne irin na mushriki, zalunci ne irin dan bid'a. Baya san a ce Allah, baya san a ce manzon Allah, ya hi jin daɗi a ce wani, ya hi jin daɗi a ambaci gunki, ya hi jin daɗi a ambaci wani, amma baya jin daɗin a girmama Allah, baya so. Allah tsare mu. Da haka nan wa aminu bima nuzila ala Muhammadin, suka yi imani da abin da Allah ya sassabkar akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa al-haqqu min rabbihim, cewa shi wannan Qur'an, shi wannan abin da manzon Allah ya shi haqqun, shine ga al-haqqu, shine gaskiya, min rabbihim, daga Allah mahaliccin su. To wanda suka yi haka, Allah yake cewa kaffara Allah, kaffara anhum sayyi'atihim, sai Ubangiji ya kankare musu duk wasu lahika da suka yi, ayyukan da suka yi ba daidai ba. Wannan imanin sai ya goge wancan aikin. Bayan ya goge aikin, ya an yahe zinihin, sai kuma a rubuta lada a madadin kwanukan da aka yi ana zunubi. Wa aslaha balahum, Allah ya kyautata al'amuransu, ay amrahum, al'amarinsu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa, sai Allah ya gyara al'amarinsu, ya daidaita al'amarinsu. Kamar yadda Imam Mujahid ke cewa sha'anuhum, sha'aninsu gaba ɗaya sai Allah ya gyara su. Kamar yadda Ibn Zaid yake cewa halihim, sai Allah ya gyara halayensu. Ai kusan duk magana ne ce ko? Al'amarinsu, sha'aninsu, halinsu, Allah sai ya kyautata, ya gyara, ya inganta, sai ya riƙa kyamatar zina, sai riƙa kyamatar cin haram, sai riƙa kyamatar ƙarya, sai riƙa kyamatar rishin gaskiya, su rinka ƙaunar gaskiya, su rinka ƙaunar ibada, su rinka ƙaunar manzon Allah, su rinka ƙaunar sunnar annabi, su rinka kyamar bid'a da sabawa manzon Allah. Allah ya gyara halayensu kenan. Kamar yadda ya zo a hadisi, wanda idan mutum ya yi atishewa ya ce alhamdulillah, me ake ce mushi? Yarhamakallah, ko kuma a ce yahdikumullah wa yuslih balakum, Allah shiryar da ku ya kyara al'amarinku, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Dauda. Sai Allah yake cewa
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Allah ce zalika bi annal ladina kafaru innama abtalna a'malul kuffar, kawai mun ruguza aikin kafirai ne, wata jawazna an sayyi'atil abrar, muka kuma yahe kurakuran mutanen kirki. Ba abu biyu ne akai, kafirai nasa aikin mai kyan ma aka ruguza shi, su kuma muminai nasu mara kyan aka ruguza, na kafirai mai kyan aka bata, na muminai fa mara kyan aka bata. Akwai bambanci ko babu? Cikakken bambanci ko? Wane sai aka rushe aikin shi mai kyau, wane sai aka rushe aikin shi mara kyau. Ah, ai dole ko kai tambaya, Allah ya aka yi haka? Bayi bayinka ne dukansu, in Damagarawa ne Damagarawa ne, in Afirkawa ne Afirkawa ne, in mutane ne mutane ne.
To kaka za a yi mutane ɗaya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, amma a ɓata aikin wani ya yi shi mai kyau, ya yi kyauta, ya yi zumunci, amma a rushe shi. Ga wani mutum ya yi saɓan Allah, ƙila ma ya yi shan giya, ya ci amana, ya kashe wani, ya yi kaza, ya yi kaza, ya shirka, amma ya kuma yi wani aiki, wannan aiki ya sa an rushe zinihin, an ba shi lada ma madadin zinihin da ya yi. Ai dole ko akwai tambaya a nan ko? To Allah ya san za a yi tambaya, ko kanka ne ka tambaya me yasa haka, to sai Allah ya baka amsa, dan amsar ta zame maka jagora zuwa ga girmama Allah, jagora zuwa ga girmama addinin Allah. Sai Allah yake zalika, abin da ya ka haka aka rushe aikin kafirai kyakkyawa, aka rushe aikin muminai mai muni, aka rusa shi, aka ba su lada. Kafirai aka rushe ladan, aka hana su lada. Menene dalilin haka? Su allazina kafaru, su kafirai, ittaba'ul batila, sun bi ƙarya, sun bi shaiɗan ne. A duniya da suka zo su rayuwarsu shaiɗan suka bi. Kaga ko wanda ya bi shaiɗan ya cancanta a rusa aikin shi ko bai cancanta ba? Ƙarya ya bi ba gaskiya ba, shaiɗan ya bi ba Allah ba, ba manzon Allah ba. Su kuma muminai, wa annal ladina amanu, su kuma wanda suka yi imani, ittaba'ul haqqa, sai suka ba alhaqu. Menene alhaq? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A duniya da aka zo kira ne, shedan ya kira, manzon Allah ya kira. Dubban jama'a suka bi shedan ko suka amsa. Wasu kuma da Allah musu gamdakatar da arziki suka amsa ma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dalilin a duniya an amsawa Annabi Muhammad, sai Allah ya yahe kurakuran wanda suka amsa ma Annabi Muhammad. Shi bin sunna ya sa ya jayo maka Allah ya ƙaunace ka, yahe malahinka. Kamar yadda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani a suratul Ali Imrana, yana nuna mana cewa lalle qul in kuntum tuhibbuna Allah
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم إن الله غفور رحيم.
Ka gaya musu idan har kun ce kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Annabi ne aka ce gaya mutane wanda yake da'awar san Allah, to abin da zai cika mishi san Allah shi ko ya gasganta san Allah shi, ya bi Annabi Muhammadu. To idan annabi an bi Annabi Muhammadu, me zai faru? Sai Allah ke cewa wannan ko yuhibbu lakum, na farko Allah zai so ku. Kaga da mun me ake nema? Allah ya so ka. To Allah ba zai so ka ba he in ka bi Annabi Muhammadu. Fattabi'uni, ku bi ni, in ji mandan Allah, yuhibbukumullah, shi kuma Allah sai ya so ku. Bin annabi yake sawa Allah ya so mai bin annabi. To idan an samu san Allah, me zai biyo bayan san Allah? Me sakamakon san Allah? Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah ya yahe muku dhunubanku. Dalilin Allah yana son ka, sai Allah ce to na yahe maka lahin da ka mini, na yahe maka, madadin in kama ka da azaba, yanzu na yahe maka, babu lahi tsakankana da kai. Lokutan da kai lahin a rubuta maka lada. Yubaddilillahu sayyi'atihim hasanat. An gane ko? To a nan shi dalilin da yasa za a yi kankare musu zunubansu, saboda sun bi alhaq, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan ko abin da yasa za a rushe aikin su, sun bi albaɗin, shedan. Me ya sanya aka ce albaɗin shedan ne, alhaqu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda biyayya ce ana ko wanda ya bi annabi ya je aljanna, wanda ya bi shedan ya je ina? Wuta. Kamar yadda Allah yake faɗa, wallazina amanu bil batili wa kafaru billahi.
الذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Waɗanda suka yi imani da shaidan, albatil shine shaidan, suka yi imani da shaidan. Kaga imani suka yi da shi, ashe ana imani da wa? Da shaidan.
Wa kafaru billahi, kuma suka kafirce ma Allah. Duk wanda imani da shaidan ya kafirce ma wa? Wanda imani da Allah ya kafirce ma wa? Shaidan. To su wannan imani suka yi da shaidan sai suka kafirce wa Allah. Su kuma mu'minin imani suka yi da Allah ya suka kafirce ma shaidan. Ka gane ko? To ula'ika humul khasirun, lalle wanda suka yi imani da shaidan suka kafirce ma Allah, kaga ana albatilu shaidan, alhaqwa Allah. Zalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma tad'una
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Ƙara wata zalika bi anna Allah huwa alhaq.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Huwa Ayoyi biyu ne abu ɗaya ya bambanta su. Zalika bi anna Allah huwa alhaq, abin da ya sanya haka take faruwa saboda Allah shine gaskiya, shine alhaqu, bin shi ne gaskiya, magana shi ce gaskiya, addinin shi ne gaskiya, manzan shi ne gaskiya. Wa anna ma tad'una min dunihi, abin da kuke bauta ma, abin da duk wani ake bauta ma wanda ba Allah ba, na shedan da ka'idodin shedan da gumakan da shedan ya rarraba ma al'umma. Kaga shedan din ne dake nan ko? Albatil shine ƙarya, shine ƙarya yanzu. Bautar shedan ita ce ƙarya, bautar da ba ta Allah ba unwa aka ma ita to ta shedan ce, to ƙarya ce. Wa anna Allah huwal aliyyul kabir, ko? Lalle Allah shine maɗaukaki kuma shine mafi girma. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma tad'una min dunihi, hece huwa kawai, huwa ce bambancin wannan da wannan. A can babu huwa, a nan da huwa, amma ma'anarsu ɗaya. Yanzu Allah shine gaskiya, addinin shine gaskiya, bautar shi ce gaskiya, maganar shi ce gaskiya, manzon shi ne gaskiya. Shi yasa an aka fasara gaskiyar da manzon Allah ta yi, aka fasara da Alqur'ani ta yi, domin Allah gaskiya ne, alhaqqu ne, Qur'ani alhaqqu ne, manzon Allah alhaqqu ne. Bin su ne kuma tsira, saba musu ne hallaka. To a nan ya kamata mu fahimci wani abu a nan da za mu fahimta na istinbadin ayoyin nan. Ana iman da shedan ko ba iman da shi? Domin Allah ya ce alladhina amanu bil batili. Yanzu mutanen da suka yi imani da demokuraɗiyya sun yi imani da mi? Akwai wanda sun yi imani da demokuraɗiyya cewa babu hanyar da za a bi a tsira in ba demokuraɗiyya ba. Ita kuma demokuraɗiyya magana wace ce? Ta Allah ce? Gaskiya ke ciki? Adalci ne ke ciki? Amana ke ciki? Baka haƙƙi ke ciki? Akwai ilimi a ciki? Akwai tsaro a ciki? Akwai kiraya tattalin arziki a ciki? Akwai faɗar gaskiya a ciki? Amma akwai yaudara, akwai ƙarya, akwai luwaɗi, akwai sata, akwai cin amana, akwai algushu, akwai ha'inci, akwai kisa, akwai jahiltar da mutane, akwai musu ƙarya, akwai musu shigo-shigo ba zurhi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wanda suka yi imani da demokuraɗiyya suka ma yi sika da Western power. Me Western power? Wani ya gaya mani me ake nihi da Western power? Eh? Western power, ƙasashen da suka shahi Turai da Amerika su ne Western power. Turai ƙasa 28 har da Ingila da Amerika su ake kira Western power. Baka ji ba mai waƙa ya ce mara da ba da ku Western power, maraba da ku da jakadunku kenan. Western power yammacin duniya, Eastern power ƙasashen gabas. Kun gane? Daga kaji an ce Western power, to ya haɗa Turai gaba ɗaya, ya haɗa Amerika gaba ɗaya. Kuma su ne demokuraɗiyya, su ne iyayen gidan demokuraɗiyya, su ne jari hujja. Su suka yi nukiliya, suka tanadi sojoji don a yaƙi wanda baya demokuraɗiyya, suka tara kuɗi don a ba mai yin demokuraɗiyya, suka ɗauki azaba don su azabtar da wanda baya demokuraɗiyya. Suna da wutar jahannama su wanda na sa wanda bai demokuraɗiyya.
Suna da haddin da suke ma maƙin demokuraɗiyya, suna da sojojin da ya za su yaƙi demokuraɗiyya, suna ƙwace arzikin wanda baya demokuraɗiyya, suna dankwahe rayuwa wanda ba demokuraɗiyya, suna zuba kuɗi ga inda za a yi demokuraɗiyya. Haka ne? Da haka Western power su ne ake kira yammacin duniya. Akwai mutane da suka yi imani idan suka faɗa he abin ya tabbata. Wannan illa man rahimallah, galiban yan bokon mu sun yi imani. Yanzu Turawa, Nasara ya ce kaza, wani ya ce kaza, ƙarya ce yake, zai dai sha wahala shi. Amma wa nasara fa ba rahon da ya ce kaza an yi. Ku duba fa, ya gama da Hitler, ya gama da kaza, ya gama da kaza, ya gama da kaza. Mu muna ba ku shawara musallama a yi demokuraɗiyyar nan don mu zamna lahiya. Kawai a cikin demokuraɗiyyar mu dan ɗan yi dama dama, amma demokuraɗiyya dole ce. Ba ka suke cewa ba? Demokuraɗiyya dole ce, farilla ce, tilas ce, ba yadda aka iya. Bai yiwuwa wata ƙasa kwata-kwata ma ta rayu a ƙarƙashin mulki da ba ni demokuraɗiyya ba, ba zai yi ba. Ko kaso ba za a barka ba, za a yaƙe ka, za a mai da ka saniyar ware. Ba haka ake cewa ba? Da haka abu demokuraɗiyya. Dan Allah, kun ji masu irin wannan magana ko ba ku ji ba? Har da musulmi, manya-manyan mutanen da suke ganin sun kai tudun mun tsira a wayewa, suke ganin wayayyu ne, amma suke haka. To ga amsa. Wallahi ba demokuraɗiyya ba, babu wani a duniya wani abu da zai dawwama. Ko akwai shi? Kafin waɗannan ƙasashen su zama dauloli, an taɓa yin wasu, an taɓa yin wata sufafawa ɗin, ko su kaɗai suka fara zama sufafawa? Suna ina? An yi Greek, an yi China, an yi wannan me take suna wannan, a'a, Rum, an yi Farisa, an yi dauloli daban-daban, wasu ma baka san su ba. Yau sai dai labarin, sai tarihinsu. Rum, daular Rum, wanda kowane bature ya ƙarƙashinta, daula ce mai yawa, har Siriya tana ƙarƙashinta. Ta rushe ko bata rushe ba? Yau sai dai a karanta a takarda an taɓa yin ta ko? Sai wata ƙasa kaɗan aka yi Itali da sunan waccan, ana ce mata, aka sama babban birnin ƙasar Maru, ba a masa ko ruɗin ba a sa ba. Girik ɗin nan da kuka ji da daula ce, ba wannan Girik ɗin ta yanzu ba da kuke gani, a'a, daula ce ta wuce, he labarinta. Daulolin nan suka wuce. To amma yanzu mutanen mu gani suke waɗannan daulolin na demokuraɗiyya za su dawwama. To bari in baka, idan kai mai cewa demokuraɗiyya dole ce, mu kuma mun ce maka ba demokuraɗiyya ba, dawwamar daulolin ma bai yiwa. Allah ya cewa wannan wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'adhibuha azaban shadida. Babu wata ƙarya. Me ake nihi da ƙarya? Dauloli. Allah ya ce illa nahnu muhlikuha, lalle mu sai mun halakar da ita qabla yawmil qiyamati, kuma za mu halakar da ita ba he kiyama ba ta so ta zo irin na Iblis a busa ƙaho ko ya mutu a mutu tare su suna mulki daga nan har kiyama. Allah ce a'a, kafin kiyamai sai mun rusa kowace ƙasa. Da Allah muna tambaye ka mai cewa dole ne a yi demokuraɗiyya, wannan dauloli da Allah ya ce babu wata da za ta rage he a halakar da ita ko a azabtar da ita azaba mai tsanani. Shin Faransa tana ciki ko bata ciki? Ingila tana ciki? Inda wata aya ta yi istisna'i din sa Amerika, ga ya mini ita. Suna daga cikin wanda za su hallaka kafin kiyama? Dole he sun hallaka? Mun yi imani da haka? Aw mu'adhibuha azaban shadida, ko mu'azabtar da ita azaba matsananciya, wanda ake ma azaba shi ya azaba? Suna daga cikin wanda za su rushe? Kiyaman nan manzo Allah ya gaya mana alamominta. Malamai suka raba alamomin zuwa biyu, akwai asugura, akwai alkubura, ƙanana da manya. To ƙananan sun bayyana, manyan ne ba su bayyana ba. Manyan su kuma bayyana su tare suke bayyanar tashin kiyamai. Ta iya yiwa ƙananan su bayyana a yi shekaru kafin bayyanan manya.
Kuma ga dukkanin abin da malamai suke cewa ƙananan nan sun bayyana. Cikin alamun bayyana su, wannan kisan da ake yi na ba gaira ba dalili yana cikin abin da manzo Allah ce alamun ƙananan, alamun kiyama ne ƙanana. Wanda ya kisa, in ka tambaye shi me yasa ka je gari ka za kashe, ce wallahi ban san ka san su ne, a'a. Kun taba haɗuwa? A'a. Ko wanda ya maka wani abu? A ce ban ma san su ba, ban san ba garin. Sai a ɗauko mutum daga Ethiopia ya zo da Niger ya kisan kai. Me aka maka? Ƙauyen Talabiyar da ka je kashe mutane, me suka maka? Baka taɓa zuwa wurin ba, ba su ka da alaƙa da su, ba su san ka ba ka san su ba, su ba san ka ba kai baka san su ba. Ba haka manzo Allah ya ce ba? To ƙananan ne. To yanzu idan ko ƙananan in sun bayyana, manyan suka rage su bayyana ko? To kenan lokacin hallakar waɗannan ƙari alƙaryoyi su yayi ko bai yi ba? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa babu wani abu da zai ɗaukaka yayi daraja a in kayo shi daga ko'ina sai Allah ya yo ƙasa da shi. Haka ne? Sannan manzon Allah ya sanar da mu cewa za a yi yaƙi tsakankanin Yahudawa da Musulmi. Yahuda in suka yi nasara su ɓata ko'ina, daga ƙarshe Musulmin za su yi nasara. Sai Yahuda ya kai yana neman maɓuya, ba ya yi yaƙi ba, ya shiga daji, ya je wurin dutse, dutsen ya yi kira ce wane zo ga Yahude kilo 500 daga gari yana nan, ba zo kashe mana mugu. Ina duke da Yahudawa? A Amerika da Faransa da Ingila da Isra'il da ina da ina ko? Sai musulmi sun yi ko su ne ko ta aka yi maka su za su ci gaba da riƙe super power har ƙarshen duniya. An gaya ma haka? Allah ya ce ba sun kai ba ƙarshe. Manzo Allah ya ce ba sun kai ba ƙarshe. Musulunci ne za a je ƙarshe da shi, shi yasa Annabi Isa zai isko su har a yaƙi Dujal da su ko? Suwa za su karya Dujal? Musulmi ko arna? Ashe kaga ba kafirci ba ne ƙarshe. To me ya sanar da kai kiyaman nan ta kusa? Ƙananan abubuwan nan na hallakatin da ya zo, hallakar waɗannan yammacin duniya bai zo ba. Kai kana tunanin wai har yanzu da sauran ƙarhinsu, wallahi ƙarhinsu ya tafi, an rusa su. Kuma wallahi Turai da Amerika demokuraɗiyya ta mutu, masu ita ne suka tsiyace, suka mutu, suka rushe, daulolin za su haɗi. Kai baka san ba ice in ana saran shi ba lokaci guda ba daga sara ɗaya ke faɗuwa ba, ana sara ne yana karkatawa, ana sara na karkata har ya kai ƙasa. To amma ban da ganin lahin ka san idan ka daku, ka sha wuya, aka danne ka, aka shaƙe ka, aka matse ka, wallahi in ka ci kashi ka sha wuya, me baka kashin nan in yana barci ta kake a halke ki, kai baka iya gane barcin shi dan ka bugu. Lalle ko mu nan Afirka mun bugu. An yi cinikin bayi shekara sama da 1000, ya kai shekara 2000, ana ɗaukan baƙaƙe ana kai su suna aiki suna wahala, an kashe su, an zuba wasu a ruwa. Da Allah an bugu ko ba bugu ba? Bayan gama cinikin bayi kuma aka zo mulkin mallaka, an ɗora ma mutane wannan kori, an sa su sun yi gini kyauta, sun yi noman banza. Baka ji ba har ɗan alaluna waƙa bodo me sa kuturu shibka a tsaidau? Baka ji ba? An yi wannan abin da ya wuce, kuma aka zo mulkin demokuraɗiyya wanda kuma ku yi mulki ku baƙaƙe, amma ku arzikin ku duka yana hannunmu. An yi wannan ko ba a yi ba? Ashe mun sha shaƙa, mun sha kishi, mun sha bugu, mun sha wahala. Shi yasa ba ma ganewa mutuwar su ma, ba ma ganewa in sun yi ranta dai za su waɗi, ba ma ganewa in sun yi rauni, mu ta muke tunanin da ransu. Ai ba lahinmu ba ne. Ba gaba aljannu ma da suka daku, suka bugu, suka matsu, Annabi Suleiman da ya rasu ba su gane ba. Falamma qadaina alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kula min sa'ata. Falamma kharra tabayyanat al-jinnu
أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Aljannu ma suka sha matsa, suka sha daka, suka sha kashi a wurin Annabi Suleiman. Ya rasu ba su san ya rasu ba. Mai gidanka wanda ya ma azaba in ya faɗi ma baka gane ya faɗi, ta kake tsaye ke. Shi yasa mutanen mu ba su gane ba, Amerika, Faransa, waye sun faɗi.
Mu ma da muke ɗan ganewa ta kusa da wata taga ce muke ta Alƙur'ani, mukan ɗan hasko. Ba wai shaƙo ba ce mun shaƙon, amma da kwai hasken Ƙur'ani sai a ɗan kayan mu ga can sun hwaɗi. Kai kuma kana nesa da Alƙur'ani ba ka gano ba faɗuwarsu. Bari in maka misali, bawan Allah, da kake ganin demokuraɗiyya sauranta an kare ita wallahi. Amerika da Tarayyar Turai sun haɗu tun zamanin da suka kai ma Bashar al-Assad hari. Da suka gaza ture Bashar al-Assad, to duk mai hankali ya gane Amurka ta kai ƙasa. Bawa ne bai sani ba. Kuma arzikin Amurka ya faɗi, arzikin Turai ya faɗi. Domin gwamnati suka yi sukutum suka kai London suka ajiye, wanda in sun cire Bashar al-Assad za sa. Amma Rasha ta taka musu birki da abin da ba a taɓa musu ba. Daga nan suka je Yaman aka taka musu birki. Yanzu suna so su shigo da Ukraine, aka zo aka taka musu birki. Wannan yaƙin na Ukraine ya fito hili, ya bayyana cewa sun talauce, sun faɗi. Kai kana jiran kar su maka azaba da talauci, su ana musu azabar talauci, baka sani ba, bawan Allah. Baka ji ba 'yan majalisar dokokin Amurka suka ce wallahi ba za su ba da kuɗi ba. Turai suka ce kai sun gaji da ba da kuɗin nan, suna aihuwa rana tana kashewa. Shugaban Ukraine yana ce to shi kenan, shi dai zai sallama tun da dai an gaza ka kuɗi. An gama yaƙi, ya ƙare. Ya ƙare. Amma da kake a danna kake baka gani ba. An kada, an yi kaye. Tashi, an yi kaye, baka gani ba ne. Wai kuna Amerika, kuna Abuja, kuna jiran demokuraɗiyyar ta zo a kawo wala manyan ma sun haɗi, sun haɗi. Dawo gida ne ma'ahuwa, dawo gida, sun haɗi manyan ma. Faransa ma ta kai ƙasa, kai da baka sani ba. Yanzu magana ya za ta ci tuwo suke. Ba gaba Jamus ta dawo. Ta ce ita wannan wasan talauci da ake, ita daman zamanta da Nijar tun ba yau ba, ana zamna cikin kwanciyar hankali da arziki. Wallahi aka ce wata to ki saurara, Nijar ɗin yau ba ta jiya ba ce. Ta ce na gani, ni ma na gani, ni ne kat, ni ce kat, na san Nijar ɗin yau ba ta jiya ba ce. Yanzu ana yin abu ne a ƙa'idance, a tsare, ba wancan na da ba na 'yancin hanci sanfafi suka ce mu ne kat. Yanzu yau ga taron yana cewa da Allah a gane ba lahin shi ba ne, ya bi yarima ne, wurin bin yariman ya taka kaya. A yahe mashi, Nijar ki haƙuri, demokuraɗiyya ce ya bi, ya bi ƙungiyar CEDEAO, ya bi ƙungiyar AU, OAU, ya bi ƙungiyar mai ɗinkin duniya. Yanzu mai ɗinkin duniya ta ita ta sha shaƙa ta dawo. Ita ƙungiyar tarayyar Afirka ta dawo, sai diyawo aka bari a dawan wohoho. Ita ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. Kaji mambobinta sun fara ba da haƙuri ko? To ba wai gaba ɗaya ba za mu yi haƙurin ma. A he an ɗan jima nan da wata 6 an ɗan matsu tukwa. Dan ka gane dai shayi ruwa ne. Ai ba za mu yarda da ku ba. Ah, kai baka ga ba, dan baka kusa da taga Alƙur'ani ne da kaga haske. Wannan takunkumi da kuka sa, wallahi kakanninku a arnanci sun sa shi. Abinda kuke cewa sai an matsu, talaka sun yi bore, sun sha wuya, sun watse ma gwamnati, kakanninku sun faɗe su. Bal qalu mithla ma qala al-awwalu. Su kafiran yanzu suna faɗin kwatankwacin abin da kafiran da ne suka faɗi. Ni kafiran da suka faɗi? Hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا.
Sai dai
ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
At-takbir, at-takbir, at-takbir! Hum alladhina yaquluna, su arna munafikai su ne suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi, Ku sanya takunkumi na kuɗi da na abinci da na magani, ku shaƙe waɗannan da suka taru suka goya manzon Allah baya har su matsu, hatta yanfadu, sai sun watse. Su da kansu in sun sha wuya za su tarwatse, shi ma ya watse ya tahiya shi tunda ba kowa, mu huta. Allah ya ce ayya, walillahi khaza'inu samawati wal ard. Shi kuma ƙohohin arziki na a hannun Allah suke, ba a hannunsu ba. In ka rihe sai ya buɗe, in ya buɗe ba a iya rihewa, in ya rihe ba a buɗe ma wanda ya rihe. Yanzu ya buɗe ma Nijar, ya rihe ma Faransa, ya buɗe ma Nijar, ya rihe ma Turai, ya buɗe ma Nijar, ya rihe ma Amerika. Walillahi khaza'inu samawati, taskokin arziki a hannun Allah suke, na ƙasai da na sammai. Ba naku ba ne, ba ku kuke da shi ba, ba aikin ku ba ne, aikin Allah ne. Ku kuma ba ku ba ne Allah, Allah kuma baya son ku, dan kuma ba kwa son shi. Shi ya sanya uranium a Niger, ya ki sanyawa a Faransa, ya ki sanyawa a Jamus, ya ki sanyawa a Belgium, ya ki sanyawa a Sweden, ya ki sanyawa a ina ne, ya ki sanya a ina ne, bai ba ku ba. Allah ya ba Nijar hasken rana, ya ƙi ba ku. Kuna son hasken rana ku yi makamashi, babu, gashi a Nijar kyauta. Allah ya sanya iska mai kaɗawa a Nijar, ku ba ku da ita, ita ma ana makamashi da ita. Allah ya sanya tarin iskan gas a Nijar, ba ku da shi. Allah ya sanya tarin ruwa a Nijar, ba ku da shi. Duk sinadarai da ake yin wutar lantarki, makamashi guda shida, irin su charbon, iska, rana, ruwa, uranium, wane ne, gas, duk muna da shi, amma su ba su da shi. Sanyi yana ciciyar ku saboda mi? Walillahi khaza'inus samawati wal ard. Walakinnal munafiqina, sai dai munafikai ƙananan nan da suka tahi yan double nationality, la yafqahuna, har yanzu ba su fahimta ba, ba su fahimta ba. Dan double nationality, da Allah dawo, mun yahe maka, dawo ci abinci. Sai a yahe maka, sai a roƙa maka, a yahe maka. Daman ɗimuwa ce. Akwai wani abu da da muna da ake ce ma gwaigwai ko, wanda Laraba suke ce ma gaulu, mai ɓatar da yara in sun huta daji, shine ya ɓatar da su. Tunda ya ɓatar da kai, ya nuna maka yana da bayya, ya nuna ma ya isa bai isa ba, ya nuna ma ƙwararre ne shi, muka ci mu kuma muka nuna maka Allah ne ƙwararre. Da Allah zan tambaye ka, da Allahnmu da muka dogara da shi, da Allahnku da kuka dogara da shi, wa ya biya buƙatan mabiyin shi? Wana da ashabul jannati ashabun nari.
أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
Ba shi ba. Inda suke cewa fa hal wajadtum ma wa
هل وجدتم ما وعد ربكم؟ قالوا نعم.
Eh, ba haka ayar da sauranta. Allah ce wa nada ashabul jannati ashabun nari. ‘Yan aljanna sun kira ‘yan wuta suka ce musu, mu mun samu abin da Allah ya mana alkawali gaskiya ne. Fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Ku abin da Allah ya muku alkawali na zai azabtar da ku, na zai kunyatar da kowa, na ƙarhi nashi ne, arziki nashi ne, shi ke da izza, shi ke da buwaya, ba turawa ba. Ko kun samu wannan alkawalin gaskiya ne? Ƙalu na'am, sai su ce eh. Sanda ‘yan wuta suka je wuta, ‘yan aljanna suka je aljanna, za a yi kira an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Lalle haƙiƙa abin da Allah mana alƙawali gaskiya ne. Mu Allah ya ce mu roƙe shi, mu bi shi, mu dogara da shi, zai taimake mu, zai zama mana maulanmu, zai zama mana a mai agajin mu. Shi kuma in ya zama maulanka, ya zama mai taimakonka, kai fa ni'mal maula.
فنعم المولى ونعم النصير.
Madalla da Allah ya zama Ubangijinka mai jibinta ka, wanda ka dogara da shi, madalla da wanda ka taimi taimakon shi, shine Allah. Mun nemi taimakon Allah, kun nemi taimakon Faransa, Allah ya taimaka, Faransa ta gaza.
Haka ne ko ba haka bane? Allah ya taimaka Turai ta gaza, Allah ya taimaka Amurka ta gaza, Allah ya taimaka Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaza. To ladda Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaza da Allah, wace ce sai diya kunun bayan ludayi? Ana zancen abinci, kunun bayan ludayi ku abinci ne na cikin ƙwaryan ma me yayi bare na bayan ludayi? Babban ma bai iya ba bare kai. Dan haka nan Allah ke cewa humul ladina yaquluna.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا.
Ba haka suka ce ba da Allah ce gaba.
ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يعلمون.
Ka gani? To in sun dawo me za su yi? Yaquluna la in raja'ana
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
لأعز ولله العزة.
ولله العزة ولرسوله والمؤمنون.
Walil mu'minin.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين.
ولكن المنافقين لا يعلمون.
ولكن المنافقين لا يعلمون.
Haka suke cewa idan muka koma gari, la in raja'ana ila Madina, idan muka koma Madina kenan, idan suka dawo iko, idan suka samu dama, za a fitar da masu daraja, masana, 'yan demokuraɗiyya, wayayyu, 'yan zamani, za su kori masu kaci baya, masu magana abu alƙur'ani, abu hadisi. Ba haka bane gurinsu? Za a tabbatar da luwaɗi, za a hana aure da wuri, za a tabbatar da mace ɗaya, za a tabbatar da gaɗa ‘ya'ya biyu, kar a ƙara, za a tabbatar da ba a wa'azi, za a tabbatar da ba a huɗu ba he wanda suke so, za a tabbatar da ibada he wanda suke so, za a tabbatar da cikakken demokuraɗiyya. Ayya, bai yi ba. Walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Ɗaukakai, darajai, kiman na Allah ne, ya ba manzan shi, ya ba muminan da suka bi manzan shi, ya ƙwace daga hannun makiya annabin shi, ya ƙwace daga hannun makiya addinin shi, kuma ba mai kwato ma. Walakin almunafiqina la ya'lamun. Munafikai suna can ba su sani ba, har yanzu jira suke a kwato a basu. Allah ya karɓe, kai baka kana jiran Faransa ta karɓo. Haba malam, wace Faransa yan nema, wace Amerika yan nema? Allah ya karɓa, wani bai isa bai karɓa. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Wa ma yumsik
وما يمسك فما
wa ma yumsik fala mursila lahu.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده.
To tsaya nan, Allah yake cewa wa in yamsasaka Allahu bi durrin fala
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Wa in yurdika bi khairin
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
Yusibu bihi.
يصيب به من يشاء من عباده.
Wa
وهو الغفور الرحيم.
Waɗannan ayoyin suna nuna gaba ɗaya in Allah ya amsa ko in ya falala, ba mai iya hana falalan nan. Idan kuma ya ɗauki wani da azaba, ba mai iya ƙwato wancan. Shi kuma ƙa'ida ce Allah ya ma kanshi, sai ya damƙi azzalimi, sai ya kama azzalimi. Wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima.
إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Inna akhadahu Kuma fala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
To idan ka ce to waye azzalimi? Allah ya ce wal kafiruna hum
والكافرون هم الظالمون.
Kafiran nan dai su ne azzaliman. Da Allah azzalimai ne ko ba azzalimai bane? Allah ya ce kai kaitan mahanin na rabkana da abin da suke, na ƙyale su, zan kama su. Wa kadhalika, haka dai akhadhu rabbika, damkar ubangijinka take, idza akhadha alqura wa hiya zalima, idan ya kama wata daula tana azzalima. Inna akhadahu alimun shadid. Kamun Allah mai raɗaɗi ne, mai tsanani ne, kuma ba a kwacewa, ba a kubcewa. Kuke tamanin su kubce? Kuke tamanin su ƙwace? Bayan azzalimai ne, an musu Allah isa sama ta shekara 200.
An tsine masa albarka. Bayan Allah sun shiga masallatai, sun yi sallah, sun yi kunu, sun roƙi Allah, sun ce: "Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin, Allahumma dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin." Allah ya karɓa addu'a miliyoyin al'umma. Kuke ta mahanin wani fasiki ya zo ya sake tasiri, wallahi sun kare. Da haka ina ba da shawara, waɗannan suka gudu su bar magana yi wai magana kaza da kaza shi suna jiran in an dawo demokuraɗiyya su dawo. Ita demokuraɗiyya ba ta dawo ba, amma zaɓe zai iya dawowa. Kun san zaɓe daban, demokuraɗiyya daban. Dan ka yaudare ku, muna iya zaɓen shugaban ƙasa, mu zaɓi majalisa, amma ba demokuraɗiyya ba ce. Ita demokuraɗiyya in za a yi ta, takarda ce rubutacciya tsakankanin 'yan takararmu da ƙasashen Turai, musamman mu da Faransa, ta zana abin da take so. Wannan da kuke ji ana faɗa, idan kamfanoninmu suka je ƙasarku za su yi aiki, kuma duk inda ake samun kuɗi dole ne mun shiga cikin wannan samun kuɗin, mu za mu jagoranci wurin, kuma ba za mu biya tax ba, a Faransa za mu biya tax. Ku sa hannu a nan, kaza namu ne, kaza namu ne, ruwan ƙarƙashin ƙasa namu ne, essence ɗinku namu ne, uranium namu ne, zinare namu ne, kuɗi mu za mu buga muku, mu za mu ajiye muku. In za ku yi abu kun gaya mana, wanda ban mu so ba za ku yi ba. In aka ne kuma sannan dole ku bi tsarin da muke so. Muna so a rage mana masu yawan ibada, ba ma san addinin ku, so muke ku bi demokuraɗiyya, ku daina addini. Yadda a duniya ba ku ji ba daɗi, muna so a lahira ma ku zama 'yan wuta. Sa hannu a nan. In ka je ka ce ma mutanenka su raka luwaɗi, ka ji ka ce toron ka ɗi a yi luwaɗi, a yi maɗugo, ka ce a yi, a fifita shege akan mai uba, ka ce a yi, ka ba da mutanenka a kashe na bayar. To kai za ka yi mulki, kai ma yaka kai ne dan adawa shi. To in kana so mu baka mulki, kila ka zama shugaban asambile, kila ai aliyansu da kai ka zama shugaba wannan menene ɗayan, ko asambile ko a baka prime minister a cikin jam'iyya in an yi alliance. To ga abin da za a tsara, kar ka taka mana. To wannan dokar da ake kiran 'yan takararmu su sa hannu kafin a ba su mulki da tsarin aka zo, to shine demokuraɗiyya. Ba a jefa ƙuri'a a zaɓe kamar demokuraɗiyya. To mu kuma yanzu za a zaɓi mutum ne addininmu na Nijar na la ilaha illallah shine addinin ƙasa, yaranmu shine yaren ƙasa, shine langue nationale. In ma an riƙe Faransa langue ne officiel, in ka je wurin aiki kai, in ka huto waje kar kai. In ka zamna a biro ka yi kiran sekira SJ ɗinka, in ya zo ce bonjour, ka ce ça va. Amma in kuka huto waje ka ce mata aran kai ce ba ni samai mati gaham, ina kwana lahiya, babu wancan, haramun ne a waje. Da Allah sun yarda wannan a wurin su demokuraɗiyya ce a wurin Faransa? To ka dawo gida, irin wannan ce za a yi. Sannan Niger take da kayanta, me so ya saya a wurin Niger, kuɗin Niger a Niger, ɗan Niger zai ma kanshi kaza, ɗan Niger ke da arziki. Kai in ka zo leburanci, in mun ga ka cancanta mu ɗauke ka, in ba mu ka cancanta ba mu kore ka. Dan kai ka zo ba mu muka zo ba. Kaga mu irin wannan siyasa ce zami, ba waccan siyasa ba ta uwayen gidanka ta iskanci wanda ake kawo mana sojoji a tile mana su raka halbin yan uwanmu, suna kashe yan uwanmu, suna kaza ɗinmu, cewa addinin mu wai ana magana a kira sallah ko ba za a kira ba. A kiran sallah nan burwi ne fa, a can fa ana night club, ana kwana, ana kada kada, ana jita, ana iskanci. Shi ba burwi ba ne, amma wai kiran sallah burwi ne, wai yana destinating din mutane, yana bata musu abubuwa. A droit de culte. Sannan a dubi ibadodin nan ma da suke yi, waɗannan masu magana ana karanta Alƙur'ani, mu wannan abu sai an dakatar da shi. To kaga yanzu dan Allah, idan mun zaɓi shugabanmu a haka, yana da ra'ayin addininmu, yana da ra'ayin gina ƙasarmu, yana da ra'ayin raya mu, yana da ra'ayin kare mutuncinmu, a wurin Turawa demokuraɗiyya muka yi?
To kaga mu wannan mulkin za mu koma, da haka in kana jiran demokuraɗiyya jira ta a can. Shi kuma kaga wanda yake ta sakarcin, wallahi mu ba za mu yarda ba, in suna so mu cire musu takunkumi sai an saki tsohon shugaban da zan tambaye ka, ubanka ne? Wai shi tsohon shugaban ƙasar nan ubanka ne ko ba? Kawai da shashasha, mun hika kusa da shi, mun hika yan uwantaka da shi, mun hika jini da shi, mu ne muke, mu kuma muna da adalcin da za mu yahe mishi sanda gwargwadon abin da yi. Da haka ba ubanka ba ne, ba kanan ubanka ba ne, ba kanan uwanka ba ne, ba komin ninka bai wani bai gaishe ba, kuma ba shi ba ne kake so. Mun sani, na rantse da Allah, idan da za a cewa a kashe shi a dawo da Faransa za ta yi a kashe shi, in tere din Faransa ne, to da kai da uwayen gidanka kun tahi kenan bi idnillahi ta'ala. Jama'a, muna cewa a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da ibadodi, a ci gaba da karatun Alƙur'ani, a ci gaba da qunut, a rinka tsine ma miyagu albarka, ƙasanmu ta zamna lafiya, ta ɗaukaka, ta yi albarka, maƙiyanmu su ƙasƙanta a gabanmu. Waɗannan da suke son su gan mu kullum muna bara, suna so su gan mu ‘yan gudun hijira, suna so su gan mu muna dako, suna so su gan mu muna gadi, suna so su gan mu muna shushana, muna ɗauke da butar shayi, suna so su gan mu muna tura kuran ruwa. Maƙetata, matsiyata ko? Wallahi tallahi lokaci ya yi, arziki ne na Allah ne, Allah ya ba da, baka da izinin ka hana. Wanda Allah ya ce shi ne, shi ne, wanda Allah ya ce ba shi ba ne, ba shi ba ne. Mu kai kana mana hasada, mu ba ma maka. Kai kana ƙin mu, mu ba ma ƙin ka. Sannan ina sanar da 'yan demokuraɗiyya, wallahi tallahi mutanen nan maƙiyanku ne, ziga ku suka yi, kuma za su kai ku su bari. Shi dai Ƙur'ani ya tabbatar mana, ya ce ba su san mu. To da Allah zan tambaye ka, Allah ya ce ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Da Allah zan tambaye ɗan demokuraɗiyya, Allah ya ce ku waɗannan ‘yan dubin nationality kuna son kafirai, ba sa son ku. Allah ya faɗi gaskiya ko ku su da suka ce suna son ku suka faɗi gaskiya? Ko dai kai imani da wannan ayar lalle ne ba sa son mu, ko kuma kai imani da maganganun suka ce suna son mu, ka ta Qur'ani. Kuma cikin ayar sai Allah yake cewa wa in tusibukum hasanatun tasu'uhum, idan wani abu mai kyau ya same ku sai su bata rai, amma wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Ko idan wani abu mai muni ya same ku, aka ce an yi hwari, ana yaƙi, an kashewa ne, sai su ta faɗa suna jin daɗi, suna alfahari. Haka ne ko ba ka bari? Da Allah gaskiya ne an ji haka daga bakin Turai ko ba ji ba? To ku kun ce masoyanmu ne, Allah ya ce maƙiyanmu ne, kuma mun ga ƙiyayye, mun ji mugun magana, mun ga baƙin ciki idan muka samu, mun ga in wani abu ya same mu na walakanci, mun ga yadda suke alfahari da jin daɗi. Wallahi ko ku dawo ko ku hallaka. Ba mu yanke ƙamna da ku ba, muna ba ku shawara ku dawo cikin ‘yan uwanku. Zama a Abuja, zama a Katsina, zama a Kano, shiga social media bai maka. Dawo gida, dawo garinku, ba garinku haƙuri, ba ‘yan uwanka haƙuri. In kuna wannan wurin zaɓe ya zo, ko kuna da jam'iyya aka ba ku dama ku tsaya takara, ku ne kuka je kuka ce a rusa Nijar, a kama Nijar yaƙi, yaushe ne za ku shiga Nijar kuma ku ce kun dawo a zaɓe ku? Wallahi jiho ku zai. Amma in ka ce daman kuskure ne, to tunda talan ma ya ce shaidan ne ya ja shi, to kai talan ma arne ya gane shaidan ne ya ja shi, to kai ma gane mana. Eh, ai kai cancanta ka gane shaidan ne ya ja shi. Haka ne? Daman mun sani shaidan yana ja. Wa kana shaidan lil insani khazula. Lokaci Allah ta'ala ya samu dace. Allah ma kasan mu albarka. Allah ma shugabannin mu albarka. Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah taimake su. Allah tsare su daga maƙiyansu. Allah ba wannan ƙasa arziki mai yawa mai albarka. ‘Ya'yan wannan ƙasa, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah ya ƙara buɗa mana arziki. Allah wadatar da mu. Allah sa mu hi ƙarfin maƙiyanmu. Allah ka ruguza maƙiyanmu. Allah ka ruguza maƙiyanmu. Allah ka taimake mu. Allah ka shiryar da mu. Allah ka yi mana albarka. Allah ka shiri ‘ya'yanmu. Allah ka shiri dattawanmu. Allah ka shiri matanmu. Allah ka shiri ‘yan Nijar, ka sa mu ƙara riƙe addinin Allah. Allah ka sa mu ƙara imani da Allah. Allah ka ba mu ikon godiya ga ni'imar da ka mana. Allah mun gode, ka gwada mana ni'imar ka, ka gwada mana kai ne Allah. Allah baka kunyata mana ba, mun gode. Allah muna godiya, baka kunyata mu ba. Allah ka kunyata maƙiyanmu. Allah muna godiya, muna so wannan ni'ima Allah ka taimaka mana ta doge. Allah ka ci gaba da kunyata maƙiyanmu. Suna nan suna raɓe-raɓe, sun ajiye sojoji nan bakin Cadi. Mun san ƙarya ne, shi wannan abin aikin banza ne. Yawansu da taronsu, Allah ya gaya mana in sun tuba, wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. Inda za ku tuba ma, tuban ne alheri gare ku. In kuka dawo kan zaluncinku da ɓannanku, mu ma mu dawo kan rishin baku nasara. Falan tuguniya ankum fi'atukum shay'a. Taronku, wane yana bayanku, wane kuna da shi adadi kaza gare ku, Allah ce ba zai amfanar da ku da komi ba. An gane ko? Walau kasrat, komin yawan ku kwa, domin wa anna Allaha ma'al mu'minin. Shi Allah tare da masu imani yake, bai tare da arne, bai tare da munafiki, bai tare da zindiki, bai tare da ɗan luwaɗi, bai tare da maƙiyin addini, bai tare da maƙiyin manzan Allah. Wa anna Allaha ma'al, wa anna Allaha ma'al, Allah tare da masu imani, masu sallah, masu karatun Alƙur'ani, masu azumi, masu ƙiyamun laili, masu bin iyaye, masu sadar da zumunci, ba masu yanke zumunci ba. Don haka ku dawo gida, ya 'yan dumin nasnati, ku yarda ɗaya, ku yarda ita, ku yarda ita, ku zo ƙasar ku ta wadata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.